Ma Murja ba, duk wani ɗan jam'iyyar mu da yawa gwamnati laifi ko yawa al'umma laifi, jam'iyya ba za ta ba shi kariya domin ya yi abin da ba daidai ba. Saboda haka duk gudunmawar da ta bayar don a kafa gwamnati, in kuma ta zo da wani tsari wanda zai lalata gwamnatin da kuma tarbiyya da mutanen jihar Kano, ai kuma ba za a barta ba don ita ta ba da gudunmawa an kafa gwamnati. Saboda haka in har za ta kawo tarnaki da kuma irin waɗannan abubuwan na ba daidai ba, babu laifi kuma gwamnati ta kauda ido a hukunta ta daidai da abin da ta yi. Sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, kuma ni ne publicity secretary na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. To gaskiya kamar yadda ake ta wannan yamu da kafafen yada labarai, kuma na ji masu jawabai abin da suka farfada a kai. Amma yana so in gaya wa al'ummar jihar Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya cewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma gwamnatin ta jihar Kano gaskiya ba ta da yawu a cikin wannan abu da ta faru. Hasali ma mai girma gwamna kowa ya sani baya ƙasan da yana ƙasa mai tsarki, yana gabatar da ibadarsa ta umara. Sannan kuma mutum ne mai bin doka da tsari da kuma yin abin da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata bisa tanade-tanaden doka. Saboda haka wannan abu da gwamnati da kotu ta yi na bada belin wannan yarinya, mu babu sa hannun gwamnati a ciki, kuma wannan ba ma issue bane yayi. Abu ne wanda yake court case ne. Kuma tsakanin Hisba ne da kotu da kuma ita yarinya. Saboda haka ba abin da ya shafi gwamnati a ciki, babu yawun gwamnati, kuma gwamna bai ma san me ake ba a matsayinsa na wanda yake ibadarsa a umara.
Wasu rahotanni suka ce kamar lauyoyin gwamnati ne ma suka tsaya wajen karɓar ta.
To, ka san kowa yana da abin da zai faɗa, kowa kuma yana da ra'ayinsa da zai iya faɗa daidai da abin da yake faruwa. Amma ni na san cewar gwamnati ba ta da hannu ko ba ta da wata sha'awa a cikin wannan. Murja gwamnati da al'umma ce wa laifi. Hukumar Hisba ta kama ta kai ta kotu. Saboda haka kotu ba ta da wani, gwamnati ba ta da wani interest a cikin wannan abu. Kotu, gwamnati ba za ta hana a hukunta Murja daidai da laifin da ta yi wa al'umma ba. Idan ba a manta ba, gwamnatocin baya ma, wato mutane irin waɗannan in sun yi laifuffuka akan kama su a kai su kotu kuma a yanke musu hukunce-hukunce, wanda a gwamnatin baya ma har hukuncin kisa aka yanke ma wani bawan Allah. To amma mu a wannan gwamnati tamu ba mu da wani ruwa da tsaki a cikin abin da yake faruwa. Kai saboda haka gwamnati muna bin abin mu daki-daki, ko ba ma shiga hurumin kotu, ba ma shiga hurumin duk wata hukuma ta ƙasa domin a hana ta aiki, ba ma yi.
Kana so ka ce a jam'iyyance ku kuna matsayar idan aka samu Murja da laifi a je a ɗaure ta kamar yadda doka ta faɗa, ko yaya?
Babu shakka kuwa, ba ma Murja ba, duk wani ɗan jam'iyyar mu da yawa gwamnati laifi ko yawa al'umma laifi, jam'iyya ba za ta ba shi kariya domin ya yi abin da ba daidai ba. Shi yasa koyaushe jam'iyyar mu muke kira da mutane 'yan jam'iyyar mu da ma ba wanda 'yan jam'iyyar mu su bi doka, su bi tanade-tanaden kundin tsarin mulki, kuma kar su yadda su yi abin da za a caje su da laifi. Jam'iyyar mu ba za ta kare kowa ba, in yayi laifi zai fuskanci hukunci daidai da laifinsa. Kai shaida ne, wani kwamishina da wani advisor sun yi abubuwa wanda ya taka doka, kuma gwamna ya taka su ya cire su daga wannan mukamai. Wannan ya zama jan hankali da kuma izina ga cewa duk ko da jami'in gwamnati ne kai, idan kai ba daidai ba gwamna zai bari a yi maka hukuncin da ya kamata da kai.
To ya za ku yi da zargin APC da ta muku cewa kun ware 'yar mowa da 'yar bora, ko kuma kuna ware wanda suke Kwankwasiya NNPP a wajen hukuncin kamar yadda aka ita Murja?
Wannan soki burutsu ne na Ahmed Aruwa wanda ya saba yi, domin duka a mazattukan da izo da su babu wata makama illa ta inda ya fita kurin, ba ta nan yake shiga ba a matsayinsa, kuma ba shi da makama, ba shi da wata hujja. Zance ne yake yin sarrata ta kamar zubar ruwan sama ba tare da hujjoji ba. Ni dai na zo maka da hujja cewar gwamnatinmu ba za ta bari a aikata laifi tana ganin mai laifi ko kuma ta sa baki domin a hana aika hukunta wanda yi laifi ba.
To a ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano kan wannan batu na zargi da ake gwamnatin ku da hannu a cikin sakin Murja?
Sakona ga al'ummar jihar Kano a matsayin mu na jam'iyya da kuma gwamnati. Duk mutumin da ya san ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya san shi mutum ne bai bin doka. Ku duba ku gani, ciyamomi wata 8 suka yi da shi sai da tenuwa su ta ƙare. Yanzu gashi kwamishina ɗaya, advisor ɗaya da ya yi laifi a gwamnati a watannin baya ya hukunta su. Ku duba mutanen da suka yi laifuffuka iri-iri, har MD mun cire saboda laifin da yi. Saboda haka gwamnati ce wacce bata zo da wasa ba, kuma ba za ta yadda da taka doka ba, kuma ba za ta yadda mutum ya laifi a bashi kariya domin ɗan jam'iyya ba ne. Kowa ya shiga hankalinsa.
Eh, amma abin da
Gwamnati ce wadda ta san ya kamata. Saboda haka al'ummar Kano su yi abin da ya kamata, so muke a ga jihar Kano ta dawo da mutuncin ta, darajarta da ɗa'ata da bin dokarta.
Wai biyaro, abin da mutane ke faɗin, ita Murja kamar da ita aka ciyo yaƙin, wato da ita aka yi tallata NNPP, shi yasa ko me za ta yi ta ci lalas. Haka abin yake koyaya?
Ba gaskiya ba ne. Na gaya maka wannan abu da ya faru babu sanin gwamnati, babu sanin gwamna, ko ba sa hannun gwamna. Abu ne is a clear case ne na kotu. Idan ta Murja ta cancanta a bata beli, babu ruwan gwamnati, kotu ce ta ba da beli. Idan ba ta cancanta a ba da beli ba, ba gwamnati za ta hana a ba da beli ba. Abin da nake gaya maka, mu 'yan jam'iyyar NNPP da kuma gwamnatinmu ba ruwanmu da katsalandan a hukuma, ba ruwanmu da katsalandan a kotuna. Mutum duk abin da ya kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Kuma dan wani kusaci da mutum yake da shi da gwamna, ai bai kai kwamishina ba. Duk wani kusaci da mutumin gari yake da shi a gurin gwamnati, ai bai kai ga advisor ba. Amma da suka taka doka, gwamna ne da kansa ya hukunta su. Kaga wannan ya nuna gwamnati ce mai discipline, kuma ba za ta bari a indiscipline ba.
Idan kuka faɗa ka, ba za a ce wato buƙata ta biya shi yasa za ku juya Murja baya ba lokacin da ta shiga wani yanayi?
A to ai ita Murja wata gudunmawa ta ba ma da gudunmawa da dan adam ya bawa tafiya, amma kowa ya san da akwai irin gudunmawa da kuma mutane miliyoyi suka bayar ba kanta kaɗai ba. Kuma dan ta ba da gudunmawa kuma ba zai bari ba zai sa a bata kuma ta karya mutunci da darajar jihar Kano da kuma gwamnati ba. Domin jihar Kano ai tana gaba da gudunmawar da ta bayar, gwamnati kuma tana gaba da ita. Saboda haka duk gudunmawar da ta bayar don a kafa gwamnati, an kuma ta zo da wani tsari wanda zai lalata gwamnatin da kuma tarbiyya da mutanen jihar Kano, ai kuma ba za a bata ba dan ita ta ba da gudunmawa an kafa gwamnati. Gudunmawar da ta bayar kafa gwamnati shine ai a farfado da darajar jihar Kano da mutuncinta da kuma martabar gwamnati. Saboda haka in har za ta kawo tarnaki da kuma irin waɗannan abubuwan na ba daidai ba, babu laifi kuma gwamnati ta kauda ido a hukunta ta daidai da abin da